Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma a wannan da wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke magana. Ci gaba da bayanai namu akan abin da ya danganci cryptocurrency. So yau insha Allah zan yi magana ne akan Bitcoin itself gabaki ɗaya. Inda musamman mu a nan Najeriya mukan samu ƙalubale dangane da abubuwan da suka danganci cryptocurrency. Wasu sukan fito su yabe shi, wasu kuma sukan fito su aibanta shi, wanda ta kai ga har ga gwamnatin ƙasar gabaki ɗaya sukan zo su yi magana akan cewa suna nuna wato haramcin transaction na Bitcoin a tare da su. A mahanga ta ilimi, su gwamnatin Najeriya suna yin abin nan ne ta dalilin menene? Ta dalilin abu ɗaya. Abin nan ba wani abu ba ne ba, shine Monetary Authority ba su ba da halaccin Bitcoin ba, kuma ba su suka yi legalizing ɗin shi ba a matsayin kuɗi wanda yake abin nan shi. Dalili shine Bitcoin is not traceable. Shi ne janyo dalilin da yasa su ba sa ganin wani gaining a tattare da wannan transaction da za a yi a matsayinsu na authority wanda za su ba da halaccin abu. So abin da ya sa kenan Najeriya suka yi ta bayani akan cewa da lalle su ba su da irin wannan abu ba, har ya zama da cewa sun cire payment gateway ɗinsu na Bitcoin, akan cewa duk wanda zai making of transaction with BTC, idan za ka yi shi with their naira, a matsayinsu na central bank su suke providing na payment gateway ga duk wani merchant da yake buƙata, like this Binance, like irin su Roqqu da Bundle da dukkanin waɗansu abubuwa da Luno da sauransu. So ta dalilin wannan payment gateway ɗin akwai irin su Flutterwave, Paystack da sauransu, waɗanda suke requesting close to another bank, like za su je kamar banki irin su Zenith Bank ko kuma su je irin su Wema Bank ko sauransu, waɗanda mun riga mun san su wannan a nan physically. They don't have access direct to central bank, but they have access to commercial banks irin su waɗannan waɗanda da lissafa. So direct su waɗannan su kuma commercial banks, they have access to central bank. Su suke musu providing na payment gateway wanda already central bank shi yake da samar da abin ya ga sauran bankuna. Su kuma waɗannan su ba su dama domin su je su abin su. To sai kwanan nan aka samu information na cewa central bank sun zo sun yi magana akan cewa duk wani payment gateway nasu da yake amfani da Bitcoin, they want it to be removed. To shine janyo dalilin da ya sa mutane suka dinga removing ɗin payment gateway, wanda aka zo aka samu a me zan ce muku, wanda aka zo aka samu faɗuwa na USDT against naira, wanda naira ta zo ta ɗanyi value saboda wannan statement ɗin, saboda an riga an cire abin da in ka je ku duba chart ɗin, naira ne ta yi value, but ta yi value ne wanda yake na banza. Within short period of time ta zo ta yi USDT ya zo yi because of abin da ake transaction na USDT is more bigger than the naira. So a mahanga mu ta namu masu yin crypto, idan muka duba za mu ga cewa shi Bitcoin abu ne wanda ko ƙasarka ta anshe shi ko ba za ta anshe shi ba, so it's better ta ƙyale shi. Ina ga abin da yake janyo wa central bank sukan yi ji haushi dangane da abin is because of complaint ya yi yawa. Kun ga a nan Najeriya muna da problem na menene zan ce muku, problem na scammers, akwai na irin investment, akwai abubuwan investment waɗanda sun fito tun da daɗewa a Najeriya. Na san since ma an yi shi. Let's start with MMM. An yi MMM, sannan aka zo aka yi, akwai abubuwa da dama. Mun yi wani abu da ake cewa Ricard Media, Ricardas, akwai irin su menene waɗanda ni ban ma riga na san su a lokacin nan, but a hali yanzu kun zo kun yi irin waɗannan abubuwan nan na me yake da suna na investment. Ni da yake ban ma yi su, ban haddace su ba. So ina ganin dai status da sauransu na mutane akan cewa they have invested their money and now the money has been lost. So irin waɗannan investment ne shine irin ƙorafin da ake kai wa central bank Dangane da waɗannan abubuwan, su kuma su kawo shi a matsayin ai cryptocurrency ne irin waɗannan abubuwa, while someone shi ya je creating website nashi, ya zo ya haɗa payment gateway ɗin shi. Ta dalilin shi sa aka yi amfani da su wannan Paystack, Flutterwave ɗin nan aka daddamfari jama'a. Kun ga da a ce access direct transfer kuke to another bank account wanda za a ja biyar, kun ga they will charge that person, sannan kuma su gane shi, amma but it is through payment gateway, wanda in central bank suka yi question cewa a payment gateway ne je providing wannan person ɗin da ya je irin wannan, sai ga abu ya zo ya wahala, ya zama na cewa an yi abin nan ɗin shi. So irin waɗannan abubuwan su ne waɗanda a ilimin mu na Najeriya muka riga muka samu a me zan ce muku, muka samu na ƙasa dangane da shi, wanda ya zo ya zama na cewa a wannan ɓangaren gaskiya mun gaza akan irin yadda za mu providing security da irin waɗannan dukkanin waɗannan abubuwa. Duk da cewa na san cewa a Americans, some places irin abroad na irin su America, China ma still ma ba su ana irin su Australia, irin su Asian countries nan da Europe nan, duk suna yin irin waɗannan abubuwa. Su suna da ma wani hide payment method ne wanda they are hide, an yi hiding ɗinsu, ya zama na cewa ba ku iya ganin su waye suke providing wannan payment method ɗin. Su irin waɗannan su ma akan shiga da damfari jama'a. Su ƙorafin yawa central bank yawa, shi ne kusan dalilin da yasa suka ga cewa abin ya riga ya yi yawa, wanda ya janyo dalilin da mutane suna losing ɗin kuɗaɗe. Tun da nake a rayuwana, ina ga tun da nake a investment, so ɗaya na taɓa yin investing a kuɗi na online, wanda tun kafin na shiga wannan harka wato ta cryptocurrency ne, wanda ni da na yi shi tun da na samu so ɗaya kuma na fita, gaskiya ba a ci kuɗi na ba. Wani investment da na taɓa ki wanda muraran an ci kuɗi na ya tafi, ban taɓa yi ba. Shi yasa kuma ba na yarda da wannan. But when it comes to trading, idan ka zo yin trading na cryptocurrency, kai da kanka za ka je ka sanya kuɗi a wannan wajen, kuma ba wanda zai zo ya ce ma shiga nan kai buy, babu wanda zai zo ya ce ma shiga nan kai sell. Kai da kanka you are responsible of your money. Kai za ka je ka sa kuɗinka, kai za ka je ka yi trading da shi. In ka yi loss naka ne, in ka ci riba naka ne. It's like kasuwanci ne yadda muke yin physical kasuwanci. Za ka yi zuwa ka ansa kuɗi daga wannan kowaye, ka zo nan kasuwa, ka je ka tafi ko ƙasar waje, ka je ka siyo kayan, ka zo ka zuba. Shine either you win or you lost. Kun gane ai business dama is like that, ko kai winning ne ko kuma kai losing na business ɗinka. So a wannan ɓangaren shine kusan dalilin da ya janyo mutane aka dinga samun problem. Mutane sukan bambance menene Bitcoin ɗin, menene trading ɗin, menene kuma investment ɗin. Recently a Central Bank ta fitar da wata wannan deputy na Central Bank, governor na Central Bank, wato wa yake da suna Adamu ne kome Adamu Lametek. He said that the bank, Central Bank, did not ban cryptocurrency activity in the country. Kun gane abin da yake ce? Ya ce Central Bank did not ban cryptocurrency activity. Ba wai sun cire kamar yadda yake faruwa a Australia. Australia ba su ce su ma sun hana cryptocurrency ba, but it's free for you to use. Amma kuma ba za ka iya zuwa kai complain a wannan ƙasar cewa wannan abin da kai ba wai an zo an cuce ko wani abu, wannan babu ruwansu. CBN only prohibited transaction on cryptocurrency in the Nigerian banking sector. Kun gane? Kun ga abin da ne muku magana kenan a baya, inda na ce muku su sun yi only prohibited na transaction with banks. Ba su hana ku je ku, kamar ni na san kasan zan iya sayan crypto inda akwai sanayya tsakanin mu, akwai yarjejeniya, na san ka, na yadda da kai, I will buy crypto from you, I will buy Bitcoin. Kuma ba wai ko da a bankin ɗinka ne ma da ake ta cewa wai in ka sa cryptocurrency za a yi banning ɗinka, wannan ba za su yi ba ko da ka je ka sa description. Saboda menene? Wannan dalilin da shi wannan Adam Lamtek ɗin ya riga ya bayar na cewa su sun cire payment gateway ɗinsu ne da yake amfani da banks ɗinsu. Kun ga dama na ce muku su banks su suke providing wa'annan abubuwa, su kuma suna an san order ne daga central banks. Su kuma waɗannan waɗanda muka yi na payment gateway ɗin su, Paystack da Flutterwave ɗin, su kuma suna an san order ne daga banks. To haka abin yake, su haka abubuwan transaction ɗin suke tafiya. Sannan kuma recently na ga waɗannan abubuwa, mutane da dama, musamman yara na waɗanda nake koyar da su a crypto ɗin na tutorials na wannan, akwai EFCC inda ta yi wani magana Recently me take cewa? Suka ce has warned, kun gani, Nigerian against what is described as any investment that promised returns that looks too good to be true. Kun san da yi magana akan investment na ce muku su karan kansu muka je ku duba Central Bank, sorry, EFCC ɗin nan sun yi magana ne akan cewa irin investment yanzu don girman Allah in tambaye ku, akwai, ina ga recently akwai wani wanda ya kira daga na yi magana a abin nan, akwai wani bature da ya kira muna fira da shi haka, sai muke magana akan forex trading haka, akan yanayin da trading yake tafiya da abubuwa. Shine yake cewa if there is guarantee, if there is any way where person can go and invest his money and he can make 100% of that money within 24 hours, he is looking for that wannan platform da za a yi irin waɗannan abubuwan. Ya ce min babu. Ya ce any person wanda ya zo ya ce ma wai you have an assurance that you are going to make 100% of your money within 24 hours, that's too good to be true. Ba za ku iya, it's not easy. Babu yadda za a yanzu. Ina so in kara muku, musamman mutanen na Najeriya, irin abubuwan nan da suna faruwa a Najeriya. Na sha faɗa, na sha nanatawa, kada wani ya zo ya rubuta ma wai magana ka zo ka investing a waje kaza za ka samu 100% ko da within a month ne. Kada ka irin wannan abu, ba risk a cikin abu, ba komai, kawai za a baka wanda ka je ka sanya 100 a baka 200. A ba jama'a, kuma ku rinka yin abin da abin nan son kuɗi da abubuwan nan duk ya mana yawa. That's why nake cewa ku rinka koyan trading. If you know how to trade, you will not look all of these shit shit things in da ake nuna. Ba ruwanka da irin waɗannan abubuwa, ba za ka dinka wannan ɗinsu ba, ba ruwanka da su, because of you focus on your thing, which is trading. Za ka zo kana focus akan trading ɗinka ne, ba ruwanka da irin wannan abubuwan. So su karan kansu EFCC irin investment ɗin da suka yi wani ba wai cryptocurrency ba. Abin da nake faɗa muku shine ana har yanzu a nan Najeriya muna da bambancin fahimtar menene crypto ɗin da investment. Ko da mutum ya zo ya ce ka bashi in crypto ka zo ka investment tare da shi, wannan abun is not true. Kakka je ka yi kawai. We have some, akwai platforms da ake yin trading, like akwai Binance, akwai irin su Hotbit da sauransu waɗanda they are well known kuma their platform is good. Za ka iya zuwa kai trading, irin su Coinbase, duk suna nan dai. Irin su duk da dai Remitano shi wanda an fi siya da saidawa abubuwa through peer to peer to peer. To irin waɗannan abubuwa su ne waɗanda nake muku magana a koda yaushe ku rinka kula da su. Sannan kuma in ban manta ba, recently na ji magana akan wannan Bahaushen da ɗan Kano yake da suna wannan Naziru Sarkin Waƙa ko. Na ji ya yi maganganu akan cryptocurrency inda ya ce shi tsakanin shi da ɗan crypto ba shi kuɗi babu wannan. Eh, gaskiya haka ne. So duk da cewa he is from Kano, na san cewa ya tsaya ya fahimci duka ɗan waɗannan abubuwa. Maganganun da ya yi a nan wajajen, akwai waɗanda za ka tsince su ka watsar, akwai waɗanda za ka tsince su ka yi amfani da su. Magana na farko da za ka yi amfani da shi shine da ya magana cewa mutane in ka ba su kuɗi za su je su sa shi a crypto su waye da waye. Ya danganta daga nan wanda ka je ka ba waye za ka je ka miƙa wa kuɗinka, kana da garantin cewa zai je ya sama kuɗinka a crypto ya zo ya yi wani trading ko wannan. Ai yake cewa shi tsakanin shi ɗan crypto ba wannan magana ko menene ban sani ba. Ai ya dinga kawo mana bayani akan cewa idan abu ne wanda ya kamata a ce duniya ana yin shi ko waye da waye, kun ga su Mudassir ba su yi ba, Dangote ne yasa ko waye ne, ni ban sani ba, su Mudatex. To me a nan, tunda ka yi magana kasuwanci, manyan 'yan kasuwan garin Kano ko kuma wane ba sa hannun jarinsu a cikin crypto ɗin ba. To ni kuma bari na ɗauko ma bayani dangane da waɗanda suka fi kowa kuɗaɗe a duk duniya waɗanda suka sanya hannun jarinsu a ciki. Mu cire ma magana Elon Musk farko ma, mu cire shi ma gaba ɗaya a cikin lissafi. Yanzu mai Microsoft, abin da ya bayin Bitcoin da shi kuɗi ne, zunzurutun kuɗi waɗanda a lissafa masu a naira, kai karan kanka san cewa ba ƙananan kuɗaɗe ba ne. Kuɗaɗe ne waɗanda za su iya gyara wani state ɗin gaba ɗayan shi. So irin waɗannan abubuwan ba za ka kawo misali daga nan da Wai wasu 'yan Kano ko wani waye, wasu 'yan business, tsararrun 'yan business wanda duniya ma bata riga ta abin nan ɗinsu ba, bata riga ta. Yanzu kamar Mudatex na, ai duniya bata wani san shi ba, ko ba haka ba? Mu nan musamman ma in ka je ka duba wani wajen ma a kudu za ku ga ba san shi ba. But ba wanda zaka zo ka ce ma waye Bill Gates, ko kuma ka zo ka ce waye mai Microsoft, a ce ba a san shi ba. A kaf tun daga nan Najeriya ko waɗanda sun bi duniya. In muka yi magana akan waɗanda ba sa investing, su karan kansu da sun san roman abin da ke cikin crypto ɗin da za su. Babu wanda ba zai yadda ya yi abin da ya san cewa akwai riba a cikin shi ba. Kuma babu duk business ɗin da waɗannan su ma suke, dole akwai faɗuwa. Wani abin za a ga an faɗi, wani abin an ci riba. Wani abin ma na business ɗin da yake sirri ne, kakka saki abin kaɗa ma abubuwan da ke tattare da shi ɗin. Inda wani zai zo ya buɗe ma business ɗin shi, ga abubuwan da wahalar da abubuwan da yake sha, za ka tabbatar da cewa kai naka nafila ne akan irin waɗannan abubuwa. So tun da ka yi magana akan Bitcoin, crypto, ka kai magana akan largely from Nigeria. If you talk about crypto, za ka yi magana ne akan duniya gabaki ɗaya. Za ka fara ɗauko misali akan masu kuɗin duniya, tun da abin duniya ne. Akwai wani mutum, akwai wani bature da ya ƙara yin magana, ya ce duk abin da ga jama'a suna gudun shi, ya ce to ka je ka duba wannan abin ka gani, kai ka je ka neme, saboda a gaba zai zama wani abu. Look at Bitcoin. Lokacin da Bitcoin ya fita, mutane ai ba su yi shi ba, har ya zama da cewa waɗansu kan zuba kuɗaɗen su yi waye da waye, ya zama da cewa wasu wani ma ya je ya selling ɗin shi. Recently akwai wani wanda ya fitar ɗan India, wanda ya je lokacin kwamfuta ɗin shi, kwamfuta ba shi da kwamfuta, wajen abokanan shi yake yin irin developing website. So ya je ya design na website, ya zo ya dan yana dan yin programming haka, yana dan yin sauransu. So by then sai sun kwanta bacci yake irin abubuwan nan. Sai ya zo ya samu ya investing kuɗaɗe, ya sai Bitcoin. Recently yana amfani da kwamfutocin abokanan shi sai Bitcoin. Da ya zo sai Bitcoin, currently right now millionaire ne sosai na kuɗaɗe masu ɗimbin yawa. Dan ba wannan ba guda ɗaya ba guda biyu wanda ya sai Bitcoin ne da yawa, ba wai muna magana in dollar pieces ba. Bitcoin ɗin karan kanshi itself ya siye su da yawa. Wanda NFT design, ina ga NFT design kawai kun gan shi nan, wannan shine NFT a Binance, kun ga NFT market ɗin nan. To ya je ya sai NFT design ɗin kawai about I think 600,000 US dollars ne ko 600 million US dollars. Abin da ya je sai wannan just design ne NFT, abin da ya sai wannan abin. Yanzu wannan karan kanshi ba ƙaramin mai kuɗi ba ne ba. Shi yasa nace idan za mu yi magana kan Bitcoin, in ka ce za ka yi magana akan mutanen duniya gabaki ɗaya, kun ga in ka ce a duniya kana so ga ɗan kasuwan da babba ne ya investing kuɗi a cikin crypto, mu kan ma masa ƙasashen Larabawa nan, waɗanda in aka kawo ma wasu ma waɗanda sun sassa kuɗi, waɗanda sun fi irin su Mudatex ma ba wannan ba ne. Yanzu mu ce mu kawo ma magana Elon Musk, duk duniya an san cewa ba wanda ya kai shi kuɗi a halin yanzu. So ya zo ya sanya kuɗaɗe, how many billions ya sa akan Bitcoin in dollars, not naira, not naira, dollars. Ya zo ya sa wannan kuɗaɗen akan Bitcoin. Sannan kuma a yau na samu, I'm not sure, but ga abin da yake fita a yanzu da yake ake magana akan cewa wato Jack Ma, ina tunanin kowa ya san waye Jack Ma ko wanda yake mai Alibaba. Ana magana ya sa how many billion dollar, 20 billion US dollar into BTC, wanda idan har ta tabbata wannan abin da gaske ne, to Bitcoin fa in ya ƙara kwacewa, Allah kaɗai ya san inda zai tsaya. Mu ba mu san inda zai je ya tsaya ba, Allah ne masani. Su karan kansu waɗanda suka yi abin ba san inda zai je ya tsaya ba, sai inda abu yake, sai abin da hali da ake cewa buzu ya tura menene naɗi ko me, sai inda abu ya je ya tafi sannan zai tsaya. So magana ka gaskiya da kai magana akan wannan, saboda menene yawancin mutane musamman ma 'yan Kano ana yin amfani da su wajen cutar da jama'a waɗanda suke 'yan Kano ɗin da kansu. Kun ga akwai irin su CMDX, wanda ba wai na zo na yi zan ɓata kamfanin ba ne ko wani ko wani, a'a. Jama'a, ku rinka fahimtar use case na wasu abubuwan kafin ku zo ku yi. Duk da cewa wasu abubuwan akan yi amfani da wani a samu kuɗi sannan kuma a mayar wa wani kuɗi. Irin waɗannan abubuwan mutane ku tsaya ku hankalta. Duk wani mai market da ya ce zai kawo wani abu ya yi advertising ɗin shi, ya san yadda zai je advertising ɗin abin shi. Kada a rinka amfani da ku wajen cutar da wasu. Duk wani abu ku rinka duba mutum ya je samar da abin shi. Yanzu recently mun yi wani abu, wato Fine Trade nan, wanda Fine ɗin nan aka ce waɗanda suka invest a Fine akwai Binance a ciki, sannan akwai Mr. Beast ko Mr. Beast wanda ya invest, but we don't know how much they have invested, but we know that they have invested their money, which is gonna make that thing to be huge. Kun gani? Waɗanda shine zai janyo mai abin da zai zo ya tsada ko ya wani abu wanda kuma zai zama is a good project. Kamar mu ne a yanzu Naziru, yadda kai magana, you are a popular person a Kano. Yanzu a zo a ce wani abu kayi investing ɗin shi, dole mutanen ka za su zo su ce yes, tunda har Naziru ya sanya hannun jari akan wani abu, this thing is going to be a good thing, this is going to be a good thing, ya kamata mu je mu yi shi. Kuma iya zama da cewa duk wanda zai ma ƙarya akan wannan abun ba zai ma ƙarya akan yanzu kamar Pi ɗin ne is a good project, ba za su yi ƙarya da Binance sun investment ba, za su yi ƙarya da Mr. Beast ba. Duk da na je na yi duba na ga bai following ɗinsu a Twitter ɗinsu ba, but abu ne wanda zai iya su ɗin tun da an riga an san su, an san su waye su, kuma an ga project ɗin zai iya affecting project ɗinsu, saboda idan ya je magana ya ce shi an mai ƙarya a waje kaza kaza, zai affecting project. Kamar kai ne wani kamfani ya zo Kano ya zo ya ce ai ka sanya hannun jarin, kuma alhalin ya ma ƙarya. To dole idan kai shi ƙara, dole za a ci shi tara, kuma sannan zai affecting business ɗin shi. So a nan tsakani ga Allah, ka faɗi iya abin da ka sani ne dama dangane da crypto ɗin, kuma ba mu ga laifin ka ba, saboda abubuwan da suke faruwa, musamman da na magana akan Kanawa ɗin. Yawanci mutane akan yi amfani da su domin a cutar da wasu. Wannan abun a crypto wasu sukan yi amfani da wannan damar su zo su fitar da wani coins nasu, su yi amfani da kuɗaɗen jama'a, su zo su canye liquidity ɗinsu, wasu su faɗi. So jama'a, a wannan nake cewa sai an jima da Allah. Wannan na yi ɗan brief story ne. Idan har kana yin Bitcoin, don't stop, don't stop, keep learning. Insha Allah wanda za ka yi achieving duk waɗannan abubuwa da kake buƙata da kake so a ranka insha Allah. Da wannan nake cewa sai an jima, Allah ya ba da sa'a. Amin.